Ya za ki je ki mana wannan? Ai abu da kike mana ka to bara kika mana. Kuma daga can don Allah. Sai ki kwashe magana ki je ki samu yan uwana? Ki je ki gawa dangi na gaba ɗaya ki ce ki tara su ke ki ba su magana? Kin taɓa ji duk zuri'an mun taɓa irin wannan rigima? Eh? Wani magana kina ce wai na kasa haihuwa na duk wasu maganganu mara daɗi. Duk suka gaya mana ga abin da kika je ki faɗa.
A'a, ni ba haka na ce musu ba. Me yasa ba za ka fuskance ni mai magana ba? Ni ba haka na faɗa musu ba. Ka zo kana ta faman faɗa. Dole sai ka juya maganan nan ta zama wani iri tsakani da Allah.
Ni za ki cewa mutunci, ni za ki yaga wa riga a kasuwa. Aikin banza aikin wofi. Bari ga maki wani magana. Wannan abu da kamar in Allah ba za ki ƙara yin ba. Ba za ki ƙara yin wannan ba.
Ƴan uwanka ba ƴan uwana ba ne, ban da hurumin zan je gurin ƴan uwanka.
Ba naki ba ne. Dalilin na sake ki. Ka ga wanke.
Ali.
Ali.
Saki fa uku kenan kai mun.
Ai saki dubu ne ba.
Na shiga uku na lalle.
Wa ya ce?
Saki uku kai mun Ali.
Saki ɗaya na ci.
Dama akwai biyu.
Akwai akwai. Wai kai kai kai. To Allah ina zuwa. Saki uku biyu ɗaya biyu can uku. Inna lillahi wa inna. To amma dai ba komai. Na sai in share ɗayan. Idan kika na taso don Allah da Allah ko ɗakin shiga kulle ƙofa. Akwai mafita.
Ai mata sai haƙuri, ya billahi.
Kana ɗan jin mai. Ka zo ka ja kai tsaye kamar wani ɗan sanda ko soja. Haka ake yi. Ita ma yanzu nan na ake yanzu za ka ganta nan. Yawa ya halaka. Wai ina kika tsaya?
Mama, wayan tambaye ki.
Eh.
Da sanin ki Sumayya take tsayawa da wannan mutumin a waje.
Wani mutum? Wani mutum?
Mama wallahi ba fa wani ba ne, Ali ne. Da ya zo shine na tsaya muna magana da shi.
Ba na ga miki ba dama cewa ki ga mashi an maki miji.
Ya haƙuri, ba zan daka shi.
Ke?
Sannan mai wala.
Ina zaki?
Ina zaki? Eh? Ta haka ne zai iya gane cewa mu ba mu san shi. Ki bar shi can ya ta tsayuwa ta shi ya sani.
Mama, ba ita ya kamata ta je ta gaya masa ba. Kamata yi mu mu je mu gaya masa ko ya ji.
Ba matsala, bar babanta ya dawo. Idan babanta ya dawo, shi da kanshi ya tarbe shi ya gaya mashi cewa ba a san shi. Kuma dan uwanta zai aure ta.
Idan Sumayya ba ta son auren nan, ba na son abin da zai taɓa mana zumuncin mu ni da ku. A yi haƙuri kawai a bashi.
Ya haka? Yarinya ce, sai kai mata uzuri, ka yi haƙuri. Ni ina kwatanta, kai kuma ka ƙara haƙuri. Kaga yarinya ce, sai mun bi ta a hankali, ka ji?
Gaskiya.
Ya haƙuri da Allah.
Shikenan mama, na gode.
To na gode, ka gaida gida.
Gida, barka da fitowa.
Amin.
An barka dai. Bismillahir rahmanir rahim.
Ai ne ce na ce shi yasa na ce da kai ka zo da sauri.
Eh, ai da na ga kiran naka ma shi ya sanya na hanzarto. Na san dai cewa batun maganar aikin da muke ne. So ginin a jiya an riga an gama buga lanta. Yanzu kuma saboda kwanon yana na
Lala na Amadu, tsaya Amadu. Sannan kanka ne. Ka san ina da ƴan uwa.
Haka ne, Alhaji.
To babu wanda ya cancanta a gare ni na ɗora akan wannan lamarin na kira ka sai kai. Abin da ke son gaya maka. Ka nutsu da kyau ka saurari magana na. Za ka auri matata da na saki.
In aure ta? Haba mai gida, ta yaya za a ce ka rabu da mata kuma ni in je in aure ta? Ba zan iya ba. Ba zan iya aurenta ba.
Ba gori zan maka ba. Ka tuna da kyau. Duk abin da ka mallaka Allah ne ya baka, ni na baka shi a hannuna ka samu. Haka ne?
Haka ne.
Akwai alkawari tsakaninmu da kai, ba zan ce i ka ce a'a ba. Allah shi mai gidanku.
Amin.
A gaban shi muka yanke wannan zancen. Saboda haka ka an samu kawai za ka aure ta.
Yanzu mai gida, ni ban san ta inda zan fara ba. Da wani irin ido mutanen gari za su kalle ni a ce ka rabu da matarka kuma ni in zagaye in je in aure ta?
Ahmadu,
Na'am.
kai za ka aure ta. Duk abin da za a faɗi a faɗa. Kana da tausayi, kana da riƙon amana. Duk wani abu da na ɗan sa shi a hannun bai taɓa salwanta ba.
Mai gida, ni yanzu ta ina zan fara?
Ahmadu, za ka aure ta. Ba matata bace yanzu, ba saura ka aura. Matata ce a da. Ya isa.
Hello?
Hello, kina lafiya ko?
Lafiya kalau, ya kake, na kwana biyu?
Alhamdulillah. Na ce bari maki wani magana.
To ina ji.
Batun wannan yaron nawa, batun Amadu, na yi magana da shi, don Allah zai zo, karki yadda ki nuna masa shiri ne muka yi da ke. Zai zo gurin ki, mun yi magana da shi. Idan ya zo zai ja magana da ke da sauran, sai zai saki fuska, ke ma ki saki fuska a gare shi. Karki yadda ki ƙi yin sake fuska a gare shi, domin duk shirin da muka yi sai ya rusa shi.
To yanzu kana ganin ko anya ba zai gane cewa na zame auren kisan wuta ba ne ba kuwa?
Ba zai gane ba, na ce da ke ai na yi masa magana, na nuna masa wasu maganganu ne har ya faɗa ya yadda. Kin ga idan aka yi abin nan da kin shiga gidan ɗan lokaci kaɗan, lokacin an daɗe an daɗe ki kai wata 3 ko wata 2.
To shi
Yawwa, to haka nake son ki yi.
To shi kenan, ba damuwa. Insha Allah za a samu Allah kuma ya kawo shi.
To shi To shi kenan, don Allah kake bari ya gane. Abin da nake so da ki, duk abin da za a yi sauri maza maza a yi.
To.
Kin san dalili?
A'a.
Wannan dan uwan naki dan Jummai, na tabbatar yanzu yana nan yana haƙe da ki. Tun da kin fito ba abin da zai ƙoƙari zai yi ya ce maza maza shi yake so ya fito.
Tabbas, ai baba ba zai ma auren dole ba saboda ya san cewa ni ba na son Jummai.
To.
Ka ku ga abin da nake so shi yake.
Ya to shi ke, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Insha Allah.
To madalla, to nagode. To madalla. Yawa. Ya kamata wannan.
Abokina yana cikin damuwa sosai. Kuma kai sanin kanka ne cewa bani da wani aboki ko aminin da zan iya kawo ma kuka na ya bani shawara da za ta fishe ni sai kai. Abokina, yanzu kai kana ganin cewa mai gidana ya saki mace kuma ni in zo in aure ta, kana ganin cewa haka zai iya yiwuwa? Anya baka tunanin cewa akwai wata manufa a tattare da shi na yin hakan?
Ba za ka gane ba. To wallahi bari in gaya ma gaskiya. In ni ne wuf dan yi wallahi in kwashe ta. Sai ka ce kai baka san duniya ba. Yanzu kai da mutum yake jiran abu kiris yayi abin ga. Kuma baccin ka san wannan mutumin attajiri ne, mai kuɗi ne. Kai ka san ba za ka tsaya wulaƙanta ba. Alhaji, ana nuna ma annabi kana rantse ido, kai da ayi abin nan kawai.
Na lura kai ba za ka gane ba ne. Ba za ka gane abin da nake nufi ba wallahi.
Ko kuma kai ki ba za ka gane ba ko? To yanzu in ka biya mutane ko ruwa ba za ka sha ba wallahi. In da ka zo a auren nan, ka zo a auren nan kawai. Kuma kai ai dan Allah za ka yi. Kuma in kai ba ma sai ya zama in ka saki ta din ba, ka ki sakin ta ka ci arziki. Ka ji kai wannan tun banza. Ai in da ka yi aure kawai ka ka je ka yi. Shawara ta kenan.
Ahmad, Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana da ka zo man da ita.
Na'am.
Kuma da yadda kai na ji daɗi, saboda haka dama ya kamata mutum ya zo ya nemi izini wurin mahaifan yarinya kamin ya je wurinta. Yanzu tun da ka zo ka nemi izini wurina, to sai ka je ka samu yarinya ka nemi soyayya wurinta. Amma wani hanzari ba gudu ba Ahmad. Ganin ka nake yi kamar saurayi.
To, baba, wannan ai ba wani abu ba ne ba. Kuma matan mutum ai kabarinsa, duk inda matan mutum take sai ya je ya auro ta. Kuma in dai Allah ya hukunta aure tsakanin mace da namiji, to ko yaya take sai ya aure ta.
Gaskiya ne.
Kuma ina ganin duka shekarunta a nawa take. Na san bata girme ni ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin. Na gode ƙwarai.
Na gode, na gode, na gode.
Na gode.
To, ni ba abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya sa albarka, Allah kuma ya zannar da ku lahiya, Allah ya sa alheri.
Amin amin mama. Amin, mun gode ƙwarai.
To, to, Sumayya, kin ga dai kin yi aure kin hito.
To, madalla.
To, yanzu kuma gashi an ɗaura maki aure. Abinda nake so da ke, ki bi mijinki sau da ƙafa. Ina yi bari na bari. In ka wani abu ya ratsa, saki ya shiga. Allah ya isa ban yahe maki ba.
To, baba, mun gode ƙwarai da gaske, kuma na ɗauki alƙawari zan riƙe ta amana, zan tsara duk wani mutunci da haƙƙi nata wanda addinin musulunci ya shar'anta a kaina a matsayina na mijinta. Kuma maganar saki da kake yi, insha Allahu ba za ta kai mu ga haka ba.
To alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah shi muku albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka, Allah ya zannar da ku lahiya.
Allah ya sa albarka. Allah ya sanya albarka. Allah ya zanna da ku lafiya.
Amin amin. Assalamu alaikum. Bismillah. Ki haƙuri. Mene na kuka kuma? Ai bai kamata a ce kina kuka ba a wannan daren na farin ciki wanda yake da daraja da girma a tsakanina da ke. Ai bai kamata ba. Abin da sake gana ɗan jima da na raka su Ibrahim su tafi gida, kuma na tsaya na shigo da mota na ne Na yi fakin shine na fito da abin da na tafi mana da shi. Kinga, dan Allah ki daina wannan kukan. Wannan kukan da kike baya da wata fa'ida. A wannan rana kamata a ce kin nuna mana farin cikinki. Kin nuna man cewa eh lallai kina so na, kina ƙaunata, kuma kin yi niyyar zama da ni. Abin da ya kamata kenan. Kinga, yanzu ki tashi mu shiga daga cikin mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana ya cika mana gurin. Sana sai mu dan ci abin da za mu ci.
Ku shigo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na'am. A Hawa'u.
Na'am.
Nunku ƴan mata.
Yawa umma.
Ayyo Allah.
Umma, ina wuni?
Lahiya lau Mubarak. Ke ji yaro ka girma wallahi. Ya makaranta? Ana ta zuwa makaranta ko? Taso da wannan. Mubarak, wannan zanna. Na maman taku?
Wallahi tana lafiya lau, ta ce in gaida ki kuma tana miki taro ya tashi lafiya, kuma ta ci dan Allah ki yi haƙuri, abin da ya sanya kika ga baki ganta gun biki ba, ba ta jin daɗi ne. Shi ya sanya wallahi bata samu daman zuwa ba, ta ce in baki haƙuri kuma tana miki taro ya tashi lafiya.
Wallahi ban san ba ta da lahiya ba, kuma ba wanda ya gama da ba sai ku gama ba in je in diba ta. Eh?
Haka ne, Mubarak yana makaranta, ni kuma da yake ina gunta ne shi ya sanya ban samu daman fitowa ba. Ta ce gashi in kawo miki.
A ita da ba ta da lahiya? A haba.
Ta ce in kawo miki dai kaɗan ne.
Haba. Haba, ba ta da lahiya fa. Baiwa Allah da ke kwance. Eh? Kuɗin magani ma ba sun ishe ka ba wannan lokaci.
Ba komai.
To na gode, Allah ya saka da alheri Hawwa'u. Na gode ƙwarai.
Amin, ba komai.
Insha Allah zan zago zo in diba ta, kin ji?
To Allah shi yadda.
Na gode, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya taimaka, na gode. Mubarak. Nannu ɗan samari. Eh, ana ta zuwa makaranta. To Allah ya taimaka.
Amin.
Na gode. Mubarak, a kula da karatu kaji?
Amin umma.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya ba da sa'a, ku ce ina gaishe ta, in Allah da zan zo in duba ta, kun ji?
To Allah ya shaida.
To amu.
Bara mu ji.
To.
Sai an jima.
To sai an ji ku, na gode, Allah ya
Am Zainab, ina mamakin auren nan da Sumayya ta yi da Ahmad.
To ke ina ruwanki?
Ina kallon auren nan da suka yi, auren kishin wuta ne, domin adadin kwanakai kawai suke jira Sumayya ta fito ta koma gidan tsohon mijinta.
Ke kin sani, ke dai ba abin da ya dame ki, ba ruwanki.
Kamar ya ina ruwana? Ai tsakanina da Sumayya akwai kyakkyawar fahimta. Ya zama dole ne na je na same ta har gida na ba ta shawara.
Ke dai kin sani take da masifa da faɗa. Kan ma can ku je ku yi ta faɗa. Amma dai to ki gwada sa'a ki gani, Allah ya ba mu sa'a.
Ni na san akwai kyakkyawar fahimta tsakanina da Sumayya. Kuma maganar da zan mata ba wai na faɗa ba ne, domin zan je ne in ba ta shawara.
To Allah ya ba mu sa'a, kuma in ce Allah ya baki sa'a.
To, amin.
Amarsu ta ango.
Angona. A'a, sai washe baki kake yi kamar irin kaga iya.
To aikin mani kyau da yawa ne, dole nake washe baki.
Yanzu idan ban maka kwalliya ba wa zan mani?
Gaskiya ne.
Dole in maka kwalliya.
Al'amarin Allah kenan. Kin ga da mai gidana ne mijinki. Amma yanzu cikin hukunci na Ubangiji, ke ni ke auren ki, kin zama matata. So ina son ki faɗa mani duk abubuwan da kike so da wanda ba kya so. Haka ni ma zan faɗa maki duk abin da nake so da wanda bana so. Saboda ina son mu yi zaman auren mu lafiya, ya zanto babu wani abu da zai shiga tsakaninmu balantana a jikanmu.
Yauwa to mai gida. Kai yanzu har kana tunanin akwai abin da zan iya maka ko kake mafarki kuma mafarki kake yi zan iya yin maka abin da zai bata maka rai? Ai wannan fa zaman fa ni fa na zo zama ne na dindindin mutuka raba. Ba na fatan ranka ya ɓaci ko kaɗan. Ai da in ɓata maka rai ne gara in wannan.
To shikenan, ni akwai abin da nake so guda ɗaya. Zan faɗa maki shi, da kuma abin da bana so shi ma zan faɗa maki guda ɗaya. Na farko abin da bana so shine tashi na da idan ina bacci tun da sassafe. Bana son ina baccin safe a zo a tada ni da wuri-wuri. Kin gane? Abu na biyu kuma wanda nake so shine ina son a duk lokacin da na yi baki, idan za ki dafa mana abinci, to ki dafa mana abinci mai ɗan karen daɗi.
Wanda duk wanda ya ci shi in ya tafi sai ya manta ƙofar da zai fita daga gidan nan.
Kai in banda abinka, tabbacin na iya girki ai sai dai ko kai tunanin abokananka, ai ba za ka ji kunya ba. Ka manta jiya da na kawo maka abincin nan ka ci sai da ka manta hularka da makullan mota.
Ke kin ji kin ji.
Bai gida.
Yanzu abin da nake so da ke shine je ke cikin fridge ki ebo 'ya'yan itacen nan ki dan haɗa min fruit salad.
A'a.
Shi nake buƙata yanzu.
To mai gida, din dai kana buƙata ne, amma ni da na so ne a abin nan.
Isauri isauri isauri. Me?
To yanzu ya magana yar aiki?
Yar aiki kuma?
Eh.
Amarsu ta ango.
Ƙawata.
Ya garin, ya angonki?
Lafiya. Angona ya fita ƙwadago, kin san abin sai a hankali.
Kar ki manta fa. Kada ki yi wasa da aurenki, domin aure abu ne mai matuƙar muhimmanci. Wallahi Sumayya, in kika yi wasa da aurenki, rayuwarki za ta iya kasancewa cikin wani hali.
To ai ni baki sani ba. Ni ai ki fito kawai ki faɗa min abin da ya kawo ki. Kin zo kina ta min wani kwana-kwana, kina ta min wasu irin maganganu. Ki fito min kawai a mutum. Ki gaya min abin da ya kawo ki gidana. Amma kina ta min wani haka da haka da haka da haka, ni ai ban zan iya gane abin da ya kawo ki gidana ba ne.
Ina magana akan tsohon mijinki Aliyu, domin ni na san auren nan da kika yi auren kishin wuta ne. Kina so ki koma gidan tsohon mijinki. Kada ki manta, iyayenki kullum masu baki shawara ne ta gari. Dukkan iyaye suna so su ga 'ya'yansu cikin tarbiyya ta gari. Sumayya.
Gaskiya shi yasa nake jin daɗin mu'amala da ke. Saboda kina da tunani. A duk lokacin da na tsinci kaina a wani hali, in na gaya miki kikan warware min. Wallahi na ji daɗi sosai, na gode. Kuma Allah ya baku naku.
Amin ya Amin.
Allah kuma ya shirye mu. Na gode sosai ƙawata.
Ni zan tafi ko?
To na gode. Ba za ki tsaya ɗan ɗan lambun nama ba?
A'a, na gode.
Allah tsaya to ko ɗan lemu a kawo miki ki guzuri.
In muka dawo wata rana mu ci. A'a, na gode. Sai an jima.
To na gode ƙawata. A so ba shan lemu ba dambun nama, ni sun ma ƙaru. To Allah ba ku zaman lafiya, kamar zama na ce miki na zo.
Yau ta kai mu ke haka. In waya ne buga na buga a ki ɗauka. Kuma tana sane. Duniya kenan. Ye!
Wa mai gida, ina wuni?
Ahmad, Na gajiya.
Na an lafiya. Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ke sarkin wulakanci. Na ta buga miki waya, na buga miki waya yafi 20, amma baki ɗauka ba, duk baki da alƙawari.
To akan me zan dan sauya ka bayan ina matan wani?
Haba mai gida, a da take ƙarƙashin ikonka, yanzu a ƙarƙashin iko na take fa, saboda ni ne mijinta, ni ne nake aurenta.
Kai, da na jin ta faɗi haka nan kana wani ciccika baki da shauransu. Din za ta koma ƙarƙashin inda take da ne, in gaya maka. Saboda haka nan ke rabu da shi yau, ki nuna masa ƙauna. Ni zai ki nuna ni kike so. Zo mu ji.
Haba mai gida, ya kake wata irin magana kamar wanda baya da ilimi ko kuma wanda bai je makaranta ba?
Awo. Haka ne. Ƙarƙashin ikon take. Amma ka manta inda ka samo ta? Ka manta inda ka same ta? Duk wani abu da ka sani, in dai an ce da kai tuwo ne ya kwana kwantai ne, an riga ka ha an ƙoshi ne aka aji. Amma ke kuma baki da za mu haɗa ke. Kana ji na? Duk a cikin wannan abu biyu su suka ɓata mu rai. Na farko, yaron nan ko da ɗan ciki na ne, yadda riƙe shi. Sai haka.
Gaskiya ne.
Wannan bashi. Amma na biyu da ta muɗa da ta muɗa ta kai daga cewa haɗa sab Allah.
Subhanallah.
Ai.
Subhanallah.
Wala.
La ilaha illallah.
Na ga tashin hankali. Na ga tashin hankali, shi yasa ce bari in bari. Saboda yanzu rashin sanin iyayen yarinya da zaka aura ba za ka kwami hauka ne.
Alhaji, in dai haka ne, to kada in maka shigun shugula.
Hauka ne mana.
Akwai yarinya kanwata. Eh, wadda kuma ni nake rikonta a gidana.
To.
Ta taba aure, auren ya samu tangarɗa.
Na'am.
To ina ga in Allah ya yarda yarinyar nan za ka same ta yadda kake so, mai ladabi da biyayya, kuma na san za ka riƙa ta.
Ina maka magana, Malam Aminu.
Malam Rabi'u.
Rama Rabi'u.
Na'am, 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 na'am.
Ba shi nake gudu ba. Mijinta da ya sake ta, mu zo na ta taburza. In ya zo karatu ko ya zo wani abu da shauro a targima ko a masallaci.
A'a, ai Alhaji, shi wannan mijin nata wato ya zama mu girma da arziki, muka ɗauki ɗiya muka miƙa mashi.
Ai haka ne.
Ashe yana da wani hali ƙumshe wanda ba mu sani ba.
Me?
Mashayin giya ne.
A'a. Tar.
Mashayi ne, mashayin giya Alhaji.
Tar. Subhanallahi. Tar.
Wallahi Alhaji kaji.
Ya bata kai shi.
Duk unguwai kowa ya la'anci halin wannan yaro.
Ai.
Ya je ya shawo giya ya zuge lankaɗa mata mugun kashi.
Ba ma duka ba ga mashayi. Amai.
La ilaha illallah.
Shi ya ba zan mai wurin kwanciya.
La ilaha illallah. Wallahi Alhaji.
To ka kwantar da hankalinka, na yi mata.
Alhamdulillah.
Eh, ina so. Ko ban ganta ba.
Alhamdulillah.
Ko ban ganta ba ina so.
Alhamdulillah.
A yau irin gidanku?
Bal Alhaji, ai za ka maso ta.
Eh.
Ai yarinya ce mai ilimi na addini ga san ibada.
To alhamdulillah. To madalla.
Za ka same ta da ladabi da biyayya. Kawai da kake so. Kuma na so za ka riƙa ta in Allah ya yarda.
To alhamdulillah.
Eh.
Kuma ba shi daga nan ga irin gidanku ai za a yi.
To zo mu je. Eh.
Ya kamata yau dai in leƙa a can wurin a gani.
Eh, to ai da kyau, ai da kyau.
Ba ma abocin yawo ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne. Eh.
Allah shi kiyaye hanya. Allah ya tsare, Allah ya ba da sa, Allah kuma ya ba da abin da aka je nema.
Idan an gama abinci ka a ce za a sake wai a jira irin na kwanaki. Ke ci abinci, wanda ya kama a bashi a bashi, wanda suka zo a ba su abinci. Kin ji ko?
Insha Allah.
To wanda sai na dawo.